Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona, shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne.
Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.
Amarya, amarya. Alhamdulillah, yau Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka wadda ya daɗe bai nuna mana ita, muna ta jiranta sai ga ta Allah ya kawo. Yau ranar farin ciki ne da ranar godewa Allah. To amarya, a buɗe fuskar in gani mana. Ko ba zan samu ganin fuskar ba. Ni fa naki ne ke ta abu. Yawa amarsu, ki tuna gwagwarmayar da aka yi. To masha Allah, alhamdulillah. Bismillah, to inda kin kini barin buɗe da kaina. Karima? Lafiya? Subhanallah.
Ne ce kar ka tashi
La haula wala quwwata. Subhanallah. To
Kar ka tashi daga nan gun.
To. Kada angwanci ya zo mini.
Na gaya ma ba inda za ka je.
La haula wala quwwata.
Na gaya ma fa kar ka tashi, in ka tashi za a samu matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, subhanallah. Inna lillahi wa inna lillahi.
Ka karati zikirinka a nan ɗakin za mu kwana da kai.
La haula wala La haula wala La haula wala quwwata illa billah.
Babu inda za mu je. Tare za mu kwana da kai.
Yau da angwancin haka ya zo mini. La ilaha illa anta subhanaka. Yanzu haka za mu kwana?
Eh.
Ba zan motsa ba?
Eh.
Subhanallah. Ina ma a ce yaya na kusa. Yaya, yaya, yaya ka ce mini ba a hankali gashi kuma. La ilaha illa anta subhanaka inni.
Ina za ka je ne?
La haula wala quwwata. To.
San zuciya ɓacinta, mai yake ruɗata, duniya ke tazata, mai yasa ne macijiya ramin kanta ba za ta yi ba. Shi tubalin toka da an aza zai sauka, ya warware dukkan tufuka. Yi ƙarya ta kan yi fure ‘ya'yaye ko ba za ta yi ba. Tubalin toka da an aza zai sauka, ya warware dukkan tufuka. Yi ƙarya ta kan yi fure ‘ya'yaye ko ba za ta yi ba. Damuwa mai kau da nutsuwa, walwala ta yankewa, mai kishi shike neman ruwa. San ka kara da kiyashi, ɗaukar ba zai daɗi ba, san gaske ba san ƙarya ba, shi ne nan yake ɗorewa. Ka bar kyalkyali ka bi dahir, nemi farin ciki barkawa, ba za ka yi da na sani ba.
Hello Umma. Hello? Umma.
Barnar aiki ranar fashi, zafi gaskiyar mai shi, maketa yana kyashi. A warwasa Sannan a ji daɗi.
Hello Umma.
Babban gida da babban.
Abubuwa ai sun fara kankama.
Gidan masoya.
Yanzu ma ya shigo ina kallon shi ya fita sadaf sadaf sadaf.
Gidan masoya. Gidan Gidan masoya.
Ya fita da gudu.
Gidan
To shikenan Umma, ba damuwa.
Gidan masoya. Gidan masoya. Gidan masoya. Gidan masoya. Gidan masoya. Gidan masoya.
Jagwa. Haba Jagwa. Shikenan abin ya kai kuma Jagwa. Za ka shigo gida ma ba sallama, ballantana kai kwankwan, sai dai kawai in zo tsince ka a falo na. Haba Jagwa.
To Hajiya, nan ya riga ya zama gidanmu ai. Yanzu kuma menene ne sai na zo na yi sallama ko na yi wani kwankwan sannan zan shigo nan cikin gidan? Ai na zama ɗan gida ai. Ni yanzu ai ɗan gida ne. A sai dai ki waye gari kawai ki ganni na shigo.
A falon nawa sai dai in wayi gari in ganka?
Ai gidanmu ne yanzu.
Ah, da matsala.
Wace irin matsala kuma?
Jagwa.
Hajiya, a dawo lafiya. Yanzu na fi ƙarfin yin sallama a cikin gidan nan.
Na'am Jagwa. To.
Gida ya zama gidanmu. Tunda jiya jiyan nan aka sha biki. Eh, an sha biki jiya, shi yasa na zo in karɓi nawa kason.
Jiya kawai a yi biki a kai ya da yamma shine sai yanzu kuma ka zo min karɓan wani abu. Haba Jagwa.
Hajiya, a dawo lafiya. Haka muka yi da ke. Idan aka yi abin nan in zo in karɓa, ran da aka yi ɗaurin aure washe gari in zo in karɓa abin nan ɗina. Shi yasa an yi aure jiya, an sha biki, an yi komai an yi ne, saboda haka yanzu na zo in karɓi nawa kason.
Jagwa. Ai komin saurin anguwan zoma ta bari a haihu tukunta yanke cibi.
Ai ni wannan cibin tun yana ciki zan yanke shi. Hajiya, da lafiya. Kar a yi min ganganci fa a ga gangan.
To yanzu me kai ka zo karɓan kaso, a ina na same shi? Jiya da daddaren da ta shiga ne na bi ta na je na karɓo kaso. Kaga ni ka san Allah ba na son wata magana ka ɓata min lokaci in Jagwa. Yanzu gidan zan je in je in ga kwanan lafiyan ƴata, abin da ta samu in ɗan karɓo, kuma ga ka ka zo ka ce ka zo karɓan kuɗi. A'a.
Wannan abu fa in kika yi wasa zan ɓata shi, domin har yanzu tana ƙasa tana dabo. Wallahi zan iya ɓarar da garin nan. Ina faɗan kowace ce ke na tona asiri yanzun nan za ki kinga. Ni fa idan abin nan ya lalace ba ni da asara. Ke kike da asara, ko in ce ku kuke da asara. Ni ƙalau nake, kuma gidan nan ma yake taƙama sai ki rasa shi wallahi.
Dan Allah dan Annabi Jagwa, dan Allah ka yi haƙuri. Ka ga yanzu nan gidan zan je. Idan na je na duba ta abin da duk ta samu zan karɓo sai in zo in sallame ka.
Ni yanzu kawai abin da nake so da ke kawai a yi abin nan kawai a ji a karɓo a bani. Ko kuma ki wuce gaba gani ga ke kawai in bi ki mu tafi.
Garjeje da kai kana bi na a baya?
A ƙwarai da gaske, me zai hana? Sai in zama na daga bakin ƙofa.
Tabɗeja. A'a. Gaskiya ba za ka bi ni zangwal zangwal kana bi na a baya ba, ba zai yiwu ba.
Ki ɗauko min hijabi in saka mu tafi.
Hijabi Jagwa, kwarto kenan fa.
Ƙwarai da gaske. Ba wani zan shafin kwarto, sai in samu wurin ya zama na daga ƙofar gida.
Haka kurin ka bi ni in kai ka har gidan mutane da hijabi, kai ba mace ba, ba zai yiwu ba. Dan Allah dan Annabi Jagwa, ka bari in tafi, kar ka ɓata min lokaci, in je in dawo sai in kira ka ka zo ka karɓi abin da aka samu.
To, Hajiya da lafiya, kar in ji ba haka ba.
Hai Jagwa, haba Jagwa.
Kar in ji ba haka ba. A tsaya a yi abin nan, in ba haka ba wallahi idan ya ɓaci to ke ta ɓacewa kuma in ji kira.
Za ka ji kira.
Shikenan.
Wai jaraban jas. Anya Jagwan nan. A kai amarya jiya jiya da daddare ka zo yau ka ce ka zo karɓan kaso? Sai ka ce naka? An shiga uku. Allah ka raba ni da wannan bawan Allah. Shi kenan daga kiyataka kuma ka makale a wuya tunda ka san wayannan mutane shi kenan ka shiga min sintiri. Zan yi maganin ka. Insha Allah barin karɓo.
Gidan masoya ciki farin ciki ake son biɗa.
Akasin haka walwala ba za a same ta ba.
Haida, abin ya bani mamaki. Wai a ce angon da muka yi jiya wai shi ne yake a gidan abinci ya je siyan abinci. Inda wannan ya gaya min ba zan taɓa yadda da haka ba. Sai gashi da idona na ganka. Shin wai me yake faruwa ne?
Haji Jamil kenan. Ai daga wajen mai shayi nake. Da na ga shayin ba zai riƙe ni ba sai na ƙaraso wajen masu abinci. A wani abu da ya faru.
Mai shayi? Wai shin ko dai amarya taka bata iya girki ba ne?
No, babu. Ka san amarya ce. Bata fara girki ba sai ɗan nan gaba kaɗan. So kuma ni ka sani tun a can makaranta ba wasa. In dai wajen girki ne akwai ɗiban girki.
Eh, gaskiya ne. To amma ai ina ganin yanzu kamata ya a ce kana cikin gidanka kai da amaryarka, ba wai ka fito waje.
Haka ne. Amma abin da nake so ka gane, ka san yaya baya gari, ya yi tafiya. So duka lamuran ma'aikata yanzu yana a kaina. Dole zan fito da wuri don in ga abubuwa sun tafi mana daidai. Don bana buƙatar yaya ya dawo ofis ya zo ya iske akwai wata ɓaraka da aka samu. So yana da kyau a ce ya dawo ya iske abin da ya bari gaba aka ci ba baya ba.
Eh, gaskiya ka yi hikima a zancen ka. Amma dai kawai dai tunani na abin da ya bani kamar ko bata iya girki ba ne. Sakamakon kaga a chat muka haɗu, kaga a nan ba za a ce za a yi irin ɗanɗanon gishirin nan ba a ji ko an iya girki ko ba a iya ba.
To, babu ko ɗaya.
Ka tabbata?
Yadda dai na gaya maka abu lokaci bai yi ba, balantana har a ce mun gane irin ɗanɗanon abincinta.
Gidan masoya, gidan. Damuwa mai kauda nutsuwa, walwala ta yankewa, mai kishi shike neman ruwa.
Karima. Karima. Lafiya?
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Damuwa mai kauda nutsuwa, walwala ta yankewa, mai kishi shike neman ruwa.
Karima. Karima.
Lafiya?
Hello yaya, wallahi akwai matsala. Akwai matsala. Matan Haidar ba ta da lafiya kamar mai aljanu. Wallahi, kuma ya fita tun safe bai dawo ba. Don Allah ka kira shi, ka gaya masa ya dawo. Wallahi tsoro nake ji. Daga ni sai ita fa a gidan nan. Gaskiya, in bai taho da wuri ba zan iya fita ni kam. To shikenan. Ni gaba ɗaya ma tsoro nake ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kawai yi wayarka. Ba matsala.
Hello. Assalamu alaikum. Hello, yaya.
Haidar, na tabbatar da cewa baka gidan na tafi Alhaji. Don haka ban ga dalilin da zaka ci gaba da zauna a ofis ba, ka koma gida kamar yadda na gaya maka. Wannan kuskure, ta yaya za a yi ka fito waje ka bar 'yan mutane in ma da wata matsala, kai da ka jajibo matsalar kai kamata ka koma ka je kai maganin ta. Da za ka bar mutane da aiki? Ka ga irin abin da nake gaya maka ko? Na gaya maka cewa ni na san baka isa aure ba, amma ka matsa sai ka yi aure. Gashi nan kai kuma bana nan kuma za ka zo ka ja mutane matsala. Ka koma gidanka, duk abin da ake ciki in ya so ma yi magana da kai.
Okay, to shikenan, insha Allah ga nan yanzu yanzu nan zan tafi gida insha Allah.
Kaga malam, da Allah akwai abubuwan da kake ɓoye mu. Kawai ka fito ka gaya mun gaskiya.
Haji Jamilu, ba komai.
Ka ji irin abubuwan da nake gaya maka ko? Dama na gaya maka aure baya buƙatar gaggawa. Rashin ɗaukar shawarwarinka ne yanzu ga irin ta. Na san cewa wa'innan abubuwan da a ce ka bi shawarwarin da aka baka ba za ka riske su ba.
Kaddara ta wuce ta zo a haka. Za mu je gida ina tunanin.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran ina zuwa.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Kobo.
Dole ki ce haka mana.
Kin cika riga mai kin zama babban
Gashi.
Gaskiya ni sai an
Dan
kobo.
canja
Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau?
Mai gida.
Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ha.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Gidan masoya, gidan masoya.
Ka kira shi? Eh. To shikenan. Hakan ma yayi. Don Allah ya taho, don Allah ni gaba ɗaya a tsorace nake wallahi. Gaba ɗaya ɗakin ma tsoro yake bani. Ta yaya hankalina zai kwanta ne? Wallahi tsoro nake ji, in bai zo ba ni kan zan fita wallahi.
Gidan masoya ciki farin ciki ake son biɗa.
Ni ma gaba ɗaya a tsorace nake wallahi. Wannan kamar muryar mahaifiyarta ko?
Ba.
Yawwa mama, sannu da zuwa.
Yawwa, ina gajiya.
Sannu da zuwa.
Kika ga kuma ne muku sammako yau da sassafen nan.
A'a babu komai, ai gwara da kika zo ma. Saboda akwai matsala wallahi.
Matsala kuma?
Eh wallahi akwai matsala.
Wani irin matsala?
Ke dai ba a cewa komai, amma akwai matsala.
To, Shikenan.
Ka shiga daga ciki ko?
To.
San zuciya ɓacinta.
Yawwa, mama.
A'a.
Ni wani abu da yake bani mamaki shine lamarin nata kaman tana da aljanu.
Aljanu kuma? Aljanu fa kika ce?
Allah kaman tana da aljanu saboda na taho na ga mijin yana tafiya yana sanda. A'a, sai na ce to ko matsala suka samu, na zo in duba. Na zo na yi ta magana, na yi ta magana. Bata ce min ƙala ba. Sai ta kama min wani rarama kamar za ta kama ni. Da ƙyar na sha da ƙafata.
Cafka kuma? ‘Yata mahaukaciya ce? To ba mahaukaciya na kawo gidan nan ba, ‘yata sarai na kawo ta. Sai dai in a gidan nan tun daga wajen biki ta samu wannan abin, shi ma ya sani.
Kika ce ya sani?
Eh, ai dama wurin da ya je kama aka yi bikin, ai an ce wajen da aljanu, shi ne ya ɗauke ta ya kai ta wajen, a nan ta kwaso.
Ikon Allah.
Ke, mu je ki nuna min inda ‘yata take. Tun da na shigo gidan nan kika dame ni da surutai, kika cika ni da magana. Ki bar ni in je in ga ‘yata hankali na ya kwanta.
Tana ciki, ni dai ba zan shiga ba. Tana ciki. Kin ga mijina baya gari, kar kuma a je a samu wani matsala.
To. Lallai.
To dama ya sani bai sanar da mu ba?
San zuciya ɓacinta, mai yake ruɗata, duniya ke tazata.
Allah ya kyauta.
Mai ya ta kan yi.
Mama, oyoyo. Ashe mama ce.
Ni ce.
Zan da zuwa.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Amma da ki rufe ƙofar kan ki shigo.
Ke wannan ‘yar, wannan munafukan ‘yar matan wansan nan ai munafuka ce. Ah, kin ga ‘yar da ta tsare ni da magana? Na ce ke ba na hanya. Wannan ai ko dan ita dole in rufe ƙofa, ina shigowa na samu kuɗi na kulle tukunna shigo. Ke.
Ai mama komai yana tafiya daidai.
To.
Kamar yadda na gaya miki a waya.
To, ye. ‘Yar kazan nan.
Nuna cinye wallahi.
Kaji? Kika cinye? Anya ƴan nan kina da imani kuwa? Duk abin da nake nan wato kika zauna kika cinye kazan ke kaɗai? Guda nawa ma aka kami ki kajin?
Guda uku ya siyo, sai na ci biyu da rabi, saura ɗan kaɗan.
La ilaha illallah. Uku kika cinye, du sauran kika bar rabi? Eh, lallai. To, ɗauko mu. Kun ga min ya da tsiya. In kawo ki ki dinga wawusowa mu wawusa. Da. Shikenan.
Gidan masoya.
Shikenan wanda kika bar mun? Ai a shi ne ma. A'a. A'a, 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 a'a. Yan nan ba ta gidan imani.
Kuma ba da su ya ce daɗi ba.
Kaji uku, kaji ke, au. Wannan ya, wannan ya, anya, inya. Bari dai in gama.
Ai mama sai yanzu na san ni aure.
Wallahi ki rage ƙwalama ba ta da kyau. Allah, ƙwalama ba kyau. Kwaɗayi kenan. Ke? Eh. Tuyan ta yi. Amma yarinya, duk wannan daɗin kika zauna kika cinye biyu da rabi ke kaɗai. Maimakon ki tsaga ta biyu, ki ajiye min ɗaya da rabi, ki ci ɗaya da rabi. Hai, wannan yan. Leda za ki samu mun. Juya wannan.
Don Allah dan Annabi mama ki ajiye min su.
A'a, ina zuwa. Ai ma ba za ka bar ƙashi ba. Kin zama cinye du.
A kai kai kai, a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali,
Atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur ɗin jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Parts Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum.
Ya gajiya?
Gajiya Ana ta aikin gida?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau wallahi. Na fito zan je in je kamar a sun can. To ya mai jikin?
So alhamdulillah.
Dama ni ina son mu yi magana ne da kai.
Na.
Amma ka san da wannan matsalar shine baka sanar da wanka ba, kuma ni ma baka sanar min ba. Kamata yayi ka sanar da shi ya san da magana, kuma ni ma da zan zauna da ita na san da maganar nan ko?
Haka ne, amma gaskiya matsalar nan ban san da ita ba.
Mun yi magana ne da mahaifiyarta, ta gaya min cewa ka san komai, kuma kai shiru da maganar.
Ni kuma na san komai?
Kana nufin baka san matsalar ba?
So ban sani ba, amma ba zan magana da ita sai yanzu ne.
To ko dan gaba ka yi kuskure. Kamata yayi ka sanar da mu saboda mu san in ta faru mu san ta inda za mu fara tashi. Amma ba wai kai shiru da bakinka ba.
Zan magana da ita sai yanzu ne.
To Allah ya rufa asiri.
To na gode.
Farin ciki ake son biɗa, akasin haka walwala ba za a same.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Kai. Allah Jamilu.
Awwal awwal, ya garin ne?
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba Jamilu.
To,
Yawwa. Ta jiya dai ta jiya. Eh.
Ban fahimta ba.
Yawwa. Alhamdulillah. So nake a taimaka min da aron waya kamar yadda aka saba. Ina so zan je in ɗan yi abu nan da na saba yi da ita da Allah a bani ba daɗewa zan ba zan da ita.
Ai, Alai Awwal nake baka labari. An sha ni na warke. Maganar ba da waya yanzu babu. Saboda me? Ina ganin yadda na baka wayan nan lami lafiya kalau ba ka dawo da ita ba. Kawai na ƙyale ka ne saboda an ɗan ɗau lokaci idan na gaya maka za mu yi ta dambarwa da kai. Shi ne dalilin da ya sa na ƙyale ka.
Ai, haba Hajjami, idan ba mu zo gunku ba gunsuwa za mu je.
Kai, ni fa dakata ma. Ni yanzu idan na ɗauka ma na baka, ban ma san me kake yi da su ba. Ban san wace irin sana'a kake ba. Ina zaune ka zo ka jaza min jangon ba.
Allah da iko. Ka kwantar da hankalinka Alhaji Jamilu. Ba wata harka nake yin ta ba mara kyau. Neman aure nake yi. Ko ba haka ba, shi yasa nake karɓar ƴan wayoyin nake zuwa nake ɗan neman aure da su. Ko ba haka ba?
Aure?
Ƙwarai da gaske.
Shi kuma neman aure sai a haɗa da ƙarya?
Ah, to Alhaji Jamilu banda abinka wannan wayar, kaga fa wayar da nake da ita. Ya za a yi in je neman aure su kula ni? Ai ba abin da za su kula in na je na nuna musu wannan wayar.
Shi yasa wallahi ake ta samun matsaloli. Yanzu fi sabilillahi aure lokacin ka bai ba ka ce za ka jijjiɓo shi. Yanzu nan nan abokina nake baka labari. Shi ma ba irin shawarar da ban bashi ba. Kada ya auren nan kada ya lokacin shi bai ba. Amma ƙarshe sai da ya zo yi. Ƙarshe ya zo sai fama yake da rayuwar shi. Nan nan aka ɗaura masa aure amma a washe gari na je na gan shi a restaurant wai ya je sayan abinci.
Ai Alhaji Jamilu, albishirinka. Ai abokinka daban ni daban. Don haka na gaya ma ba wani abu zan je in yi da wayan nan ba. Idan Allah ya so ya yarda ba zan jima ba zan da ita ɗan abin da na saba bayarwa in bayar. Amma dan Allah a yi mun wannan taimakon in je in nemi auren nan. Haba Jamilu.
Eh, hakan ma ta faru da shi amma baka sani da ba. To maganar bayar waya ne ba zan bayar ba. Eh, ba zan bayar ba. To in baka labari shi wanda ya aura Ai gidan Hajiya Adawa lafiya ce.
Hajiya a da lafiya? Wannan wani irin aboki ne sai da na yi gini kawai zai tashi ya rusa mu. Ranar da na je na ɗauki wannan wayar taka na tafi, ai gidan Hajiya a da lafiyar na je neman auren yarta.
To, ashe kai ma kana zuwa.
Ban fuskance ka ba.
Ha. To, layin da ya biyo nan ka biyo. Da kai ma lokacin ka bai ba, ina baka shawara ka gaggauta janyewa. Dan inda ma kai ma abin da zai faru da kai kenan.
Hai! To kaga, Alhaji Jamilu, harkar abokinka daban, harka ta daban. Don haka ina ganin ba abin da ya shafe ni ba ne ba. Ni dai abin da nake so in gaya ma shine ka bani aron wayan nan, in ba da abin da zan bayar, in je in yi harkokina in dawo da ita. Dan Allah dan Annabi a taimaka min, idan Allah ya yarda ba za a samu matsalar da aka samu wancan karan ba.
Kai, ba fa zan iya ba. Yawwa, ba zan iya ba. Wannan ne kawai na janye. Babu wannan magana, kama daina mu. Dan ni yanzu nan ɓata min rai ma kake.
Assalamu alaikum.
Ni in nemi rufa ma asiri kai ka tona mun nawa. Ta kuma wani fari. Kan fa ƙara ganin ka a ofis.
Ɓarnar aiki ranar fashi, zafi gaskiyar mai shi, maƙeta yana ƙyashi. A warwasa sannan a ji daɗi, babban gida da babbar mota, yin aure ko sai mai hali, mai kuɗi da babbar harka.
Na yi mamaki a ce momi ta ce na san abin da yake damun ki.
Haba Haidar, ya za ka ce baka sani ba?
So, ba zan iya tuna me ya faru ba.
Ka manta a gurin biki yadda na dinga ce maka ina ji na wani iri, kaina yana sara min? Ka manta?
Ƙwarai an yi haka, amma a lokacin ban tunanin akwai wani abu makamancin haka da ya faru da ke ba.
To kaga tun daga lokacin nake ta ji na wani iri, ban samu nutsuwa ba. Sai in dinga jin yanayina yana canzawa. Kuma duk abin da kake cewa wai ina yi, kaga wallahi ni ban san na yi ba. Kaga dai yanzu haka wannan shine hujja. Yanzu ka gane menene. Har da a tambaye ka kace baka sani ba, kowa ya tambaye ka sai ka mai wannan bayanin. Kaga ka a ce ƙarya nake ko kuma a ce momi na ƙarya take.
Ya za a ce momi na ƙarya? Momi ki ai momi na ne. So wannan maganar ma da Allah ki barta, ai ba zai yiwu ba. Kawai dai ina imanin na kasantuwar yadda abun ya faru haka, saboda har yanzu ina cikin fargaba da ba zan ma iya ce miki ga abin da ya faru ba.
Kuma kaga har yanzu bata samu nutsuwa ba. Tun da aka yi abin nan. Kullum tana hanyar gurin malami. So take ta samu a dace, sannan ta kira ni a waya sai ta gaya min. In ya so sai mu je mu karɓi maganin.
To, Allah ya sa a yi asa'a kuma Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya Allah.
Allah shi kyauta.
Don Allah ka saki jikinka, ka daina wannan ɗari-ɗari. Ba na jin daɗi wallahi.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran Allah.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo.
Dole ki ce haka mana.
Kin cika riga mai zama babban kobo.
Gaskiya ni sai an canza mun.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau?
Mai gida.
Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ha?
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Lafiya lau, ya kike? Ya gajiya? Shiru kwana biyu kin share mu. Ko leƙo wannan ba mu sa baki leƙo ni ba. Me duniyan ne? To shi ke da ina su mama. To, eh, sai kin zo tukunna.
Assalamu alaikum.
To bari zan kira ki. Alaikum salam.
Mata yaya?
Ya kake?
Da game da magana nan da muka yi ɗazu, game da Karima.
Eh.
Na je na same ta mun yi magana. So, ta yi min bayani, na tuna abin da ya faru. Lokacin biki ne. Wajen bikin da muka je dina akwai ɗan wani abu da ya faru da ita. So, do ban ɗauki abin zai zanto wani abu ba. Shi yasa ban kuma na yi kuskure ban yi bayani ba.
To, Allah ya rufa asiri.
So,
Allah ya ba da lafiya.
then mun yi magana da ita akan ta yi magana da ummarta game da maganar magani.
Eh. Eh, ya kamata a nema mata magani.
So, ai, ga yaya ya yi hidimar biki, ya yi wani abubuwan, abin ya yi yawa.
A'a, ba komai, kar ka damu Haidar. Ai ɗan uwanka ne, idan bai maka ba waye zai yi wa? Kar ka damu, duk abin da ya kama ka sanar da ni, insha Allahu zan rama.
Ya shi kenan.
Allah ya rufa asiri.
To, ai na gode.
Allah ya rufa asiri.
Na gode.
San zuciya ɓacinta, mai yake ruɗata, duniya ke tazata, mai yasa ne macijiya.
Haba mama, haba mama, don Allah. 600,000 mama kawai. 600,000 ya yi yawa, kawai na haƙura. A bar ni da lalurata. To mama, dole malamin haka ita sai an bashi 600,000? A'a mama, gaskiya 600,000 ya yi yawa, kawai a bar shi, Allah zai bani lafiya. Wa nake da shi da zai ba mu 600,000 mama? Ba mu da shi, ke ma kin sani.
Karima?
Ban san da zuwa.
Lafiya, me ya faru da mama?
Ba wani abu da ya faru da ita, akan matsala ta ne.
Me ya faru?
Wai malamin da zai ba mu magani ne, wai kaji sai an biya 600,000. 600,000 kuma kawai gani na yayi yawa, na ce a barni da lalura ta, Allah zai bani lafiya.
Amma ba ragi?
Na yi mata magana ta ce wallahi haka ice babu rai.
Ok. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Duk da 600,000 ba wani abu ba ne a nan gidan. Yaya baya nan, amma dai ina zuwa.
Barnar aiki ranar fashi, zafi gaskiyar mai shi.
Hello mama, za a samu kuɗin nan fa. Wallahi da gaske. Na yanzu muka gama magana da shi.
In aure ko sai mai hali, mai kuɗi da babbar harka.
Okay, to shikenan.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya.
Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
Hello? Eh, muna magana ba, ɗan uwan shi ne shigo. Wallahi akwai matsala in gaya miki. Matar shi ba? Eh, shi ne muka tattauna akan magana. Shi ne kika ji na ce miki bari zan kira ki. To yanzu yaushe za ki leƙo? Wallahi akwai hira mai daɗi. Har da abu mai daɗi ma kuwa.
Mata na dawo. Kin ji kuma magana kuɗin magani wai 600,000 fa.
Wani irin magani ne har 600,000?
Abin ya tsorata ni. Na ce to wannan ba su ga hidimar da muka yi ba ne kwanan nan wai.
Magani 600,000, wani irin magani ne wannan?
Wallahi wai ta yi magana, ummar ta yi mai magani magana 600,000, na ce 600,000 a gidan nan a wannan yanayi da muke ciki.
Ba komai. Ka kwantar da hankalinka. Ba komai, Allah ya rufa asiri, insha Allah zan sanar da shi. Ba zai gagara ba.
Ta abubuwan nan suna yin yawa.
Ba damuwa. Shi daman Allah ya kaddara maka abu. Sai dai kawai addu'a. In Allah ya yarda kar ka damu, zan san masa.
Na gode da ƙoƙarin da kike.
Ba komai, Allah ya rufa asiri. Anya waɗannan mutanen suna da gaskiya. Halo? Ke kina jin wani labari?
Hajjiya da lafiya. Na gaji da gafara sa har yanzu ban ga ƙaho ba. Aikin nan fa zan iya shi, amma na bari keki.
To ai da ka je ka yi.
Abin da ya sa ba zan yi da kaina ba, idan na je gabaki ɗaya ɓarewa za a yi, kowa ya rasa, har ma har gwara ni ma ba zan rasa abin da zan riƙe ba, amma ku da ka yau kun ci na ƙarshe, shi ya sa ba zan yi da kaina ba.
Haba, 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 wannan kuɗin ma ni fa ba samun sanai ba fa. Ni kaina wahala nake yi. Saboda Allah da Annabi da kuɗin nan ya zo hannuna da yanzu na sallame ka na huta. Ni wannan abin ma ya zama mun masifa don ka fitine ni da yawa.
Yanzu dai wanne lokaci ne ko kuma wacce rana ce ƙarshe?
Yau ɗin nan, insha Allahu nake sa rai kuɗin nan za su zo hannu. Zan kirawo ka in baka naka kasau ɗin.
Kin yi alƙawari?
In Allah ya yarda. Amma wannan fitina ai ya ishe ni.
Shi tubalin toka da an aza zai sauka ya warware dukan tufuka, yi ƙarya ta kan.
Ni ina jin tsoron kin ga shi zai iya biya, amma ni ina jin tsoron kar ya kirawo yayansa. Yayansa ya ce kuɗin sun yawa, sai nake ganin mu ɗan rage wani abu. Ko da yake wallahi ma za su iya biyan, mugayen masu kuɗi ne, biki ga kuɗin su ba. Za su iya rabu da su ma kawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karima?
San da zuwa.
Ya gida ba. Da wa kike wani?
Lafiya ƙalau. Wallahi da gida nake waya, nake gaya musu irin son da kake yi min. Ga ɗawainiya ga wahalhalu.
Ayya ba matsala, ai karki damu. In Allah ya yarda yau kuɗin nan za su shigo. In Allah ya yarda. Saboda karki damu.
Allah ya yarda. Na gode sosai. Allah ya ƙara buɗi.
Insha Allah.
Gaskiya na yi dacen miji, babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara mana son juna kuma Allah ya bar mu tare.
Asa alhamdulillah, ai shi gaman jini kenan. Insha Allah.
Gaskiya ne.
Allah ya rufa asiri. Ma ina jin daɗin yanda ai kike kula da ni. Ai ina son ki ne, ba abin da ba zan iya akan ki ba.
Kana so na
Inna lillahi wa inna ilaihi
wa inna ilaihi raji'una. Ai ni ma na iya zikirin.
raji'un. La ilaha illa anta subhanaka.
Inni kuntu minaz zalimin. To.
Sannu.
Yawa sannu. Wa inna ilaihi raji'una.
Hajiya dawo lafiya. Gidan nan, ‘yarki ba ta gidan nan, sannan kuma ke ba miji ne da ke ba. Sabida haka zan zauna a gidan nan in jira har a kawo.
A nan gidan Jagwa?
Ƙwarai da gaske.
Da ni da kai a gidan nan?
Sosai ma kuwa.
A'a, Jagwa. Ba miji ne da ni ba ka zo ka zauna a gidan nan? Wallahi sai dai in fitan bar maka gidan. Amma ni dai kan ba zan zauna garjeje da kai in zauna da kai a gidan nan ba. Wannan wani irin masifa ne wannan? A'a.
To yanzu mece ne magana na ƙarshe wanda da kashi ba za a sake samun wata matsala ba? So nake a zo ƙarshen wannan zancen. Yau, gobe, jibi abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Haba Jagwa. Wai me yasa kake yin haka Jagwa? Shi kuɗin nan ni kaina baka gani da kuɗin ba. Ballantana ka ce kuɗin nan karɓo su na yi na hana ka. Ni ma ban same su ko ba. Da na same su ai da na baka kasonka ko tun da na riga na yi alƙawari. Ban same su ba amma ka dame ni kullum da rana ga ka kai ya ƙare ma yanzu ba ka shigowa da sallama sai dai ka shigo in gan ka falo ƙiƙa ka zauna.
Hajiya da lafiya. Sabgan nan fa da ni aka ƙulla ta. Alfarman nan fa kin ci alfarmata. Kin ci albarkaci na. Saboda inna kika zauna har wannan abin ya faru a ƙarƙashi na kuma da sa hannuna kika zauna har wannan abin ya tabbata. Kin ga ko dole ne a bani nawa a san yadda za a yi da ni.
Za ka kai mana rawar kujera tsakar gida.
Rawa kuma? Ina zan fara. Da taɓa yin rawa.
A sa mana kiɗa, ba za ka tashi kai ba kenan, a sa mana kiɗi. Maza yi girgiza, girgiza maza yi ga lala ga lala. Ga lala ga lala.
Saki ruwan salon kiɗa muku ɗan salona, na ga mata suna dara daga ambat.
Yawa maza maza ci gaba yi ta yi ta yi.
Sama mata. Bani ruwan salon kiɗa muku ɗan salona, na ga mata suna dara daga ambato na kai.
Ɗauko mu ga waye.
Shi ya gida.
Ɗauko mana kiɗa. Na me?
A kan da kuɗin nan ne suka shigo.
Yau maza tura masu maza.
To, na kan san tura.
Akawunt ɗin mata ka za ka tura.
To yanzu yanzu nan.
Mai kishi shi ke neman ruwa, san ka can kara da kiyashi, ɗaukar sa ba zai daɗi ba, san gaske ba san ƙarya ba, shi ne nan yake ɗorewa. Ka bar kyalkyali ka bi dahir, nemi farin ciki bar ƙawa, ba za ka yi da na sani ba.
Na ce maka ka ji in Allah ya yarda yau nake sa ran insha Allahu kuɗin nan za su zo hannuna, suna zuwa hannuna zan kirawo ka in baka ka san ka ni ma in huta don wallahi ka ishe ni ka zama ƙashin wuya.
Zan ji, amma a tabbatar da al'amarin nan yadda aka yi alƙawari hakan ya samu shi ne kawai mafita za a tsallake. Zan tafi.
Allah kai ka lafiya.
Shi ke ba komai.
Oh! Na shiga uku da wannan bawan Allah. Wani irin fitina ne wannan? Saboda Allah, ni kaina kuɗin na fa, ni ma wahala nake sha. Ban same su ba. Kwana biyu kenan, wallahi ko tsotsa ƙashin kaza ban yi ba. Ina ƙoƙarin in karɓa ba, amma ka zo ka sa ni a gaba don mayata. Ni wallahi da wani hanya da na bi na rabu da kai in huta. Wannan irin masifa. Ita yarinya a can babbarta ta huta ba, nan baka bani na huta ba, wani irin bala'i ne wannan?
Aure ku sai mai hali, mai kuɗi da babbar harka.
A'a, kai, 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 kai. Neman abun wani akwai wahala gaskiya.
Wallahi Ya zo muna ta magana ne dai akan ke da Allah ki zo da Allah akwai labari wallahi. Allah da gaske akwai labari. Ke kin ga wani wo kuɗin magani 600,000, kin taɓa jin kuɗin magani 600,000? Ni wannan lamarin nasu ya fara bani tsoro.
Mata ya? Akwai wa matsala fa. Akwai matsala.
Me yake faruwa?
Jikin yarinyar na ya ƙara rikicewa. Wala da ƙyar na samu na fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da Allah taimaka ki kira yaya, kira yaya a waya.
Na fa gaya mar, na gaya mar wallahi zaka ga alad ya tura, na tabbatar ya tura wallahi.
San zuciya ɓacinta, mai yake ruɗata, duniya ke ta zata, mai yasa ne macijiya ramin kanta ba za ta yi ba.
Su mama har an ga kuɗi an fara kira. Salamu alaikum mama.
Haka za mu yi da ke?
Kuɗi fa na turo miki ko biki gani ba?
200,000 fa na gani Karima.
Na ɗauka man kira na kika yi ki mun godiya.
Eh lallai. Yarinyar nan.
A mama, 200,000 fa ina laifi, ai na yi ƙoƙari.
Lallai. Haka za mu yi da ke kenan? Haka za ki danga tsatsinka min kuɗi?
Ni ma fa ina da 'yan buƙatu da nake so zan yi.
200,000?
Ah, to yanzu mama ki account ɗinki ma idan aka tura miki 600,000 ai sai ya maƙale.
To, account ɗin nawa ne ba zai iya ke wallahi ko miliyan 6 zai ɗauka. Ballantana 600,000.
Gaskiya mama kan mu fara haka da ke. Ya kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi.
Ki bani 200,000? Haba Karima, anya Karima, kina da imani ko kina tausayi na? Duk wannan wahalan da nake yi Karima.
Gaskiya mama bana son irin haka. Idan wasu kuɗin suka zo sai na turo miki, harkan nan fa yanzu aka fara ta.
Eh lallai yarinyar nan za mu sa kafan wando ɗaya da ke. Karima, ina nan ina fama da wannan fitinanne jagwa ba dare ba rana a gidan nan.
Ni ma fa ina da 'yan buƙatu da nake so zan yi.
Amma ke can ki ce wai ke kin ɗibo wa'annan kuɗaɗen za ki yi naki da su? To wallahi wallahi Karima, kin san Allah zan sa yanzu zan sa mayafina zan biyo ki har gidan nan. Wannan ai rainin hankali ne. Shi wannan mayataccen yana nan yana ƙwarzaba sai an ba shi kuɗi. Ki tashi ki turo da 200,000? Eh lallai gaskiya haka ne.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Shi tubalin toka da an aza zai sauka ya warware dukkan tufuka. Yi ƙarya ta kan yi fure ‘ya'yaye ko ba za ta yi ba.